Sannan an je Gundawa Road a Musawa, an kashe miliyan 22 da dubu 276 da naira 940 da kobo 65. Shi ma gyara ne aka yi na kwalbati, kuma aka yi kwalbati mai tsawon mita 3 by mita 3, cells 3, aka kashe miliyan 22 da ɗoriya. An sake komawa Musawa Town. A ina cikin town? Babban wuri ne, amma dai an ce a Musawa Town an yi aiki na gyaran kwalbati da ɗora mai slabs a kan miliyan 63 da dubu 930 da naira 379 da kobo 71. Faskari ma an ce an je an yi stone pitched and masonry miliyan 32 da dubu 708 da naira 74 da kobo 71. Sannan an je Kagara a Faskari, an kashe kuɗi wajen yin kwalbati da aikin ɗora mashi slab da kuma yashe shi a kan miliyan 57 da dubu 572 da naira 816 da kobo 13. Sannan a da cikin garin Faskari an je Shema Village, an ce an masu kwalbati, an gyaggyara shi, an yashe shi a kan miliyan 14 dubu 93 da naira 829 da kobo 81. Sannan an je kamfanin Mani Lafiya a Faskari, shi ma an ce an gyara kwalbati, an yashe shi miliyan 18 na naira da dubu 45 da naira 191 a kamfanin Mani Lafiya a Faskari. Sannan Ɗanɗawa Village a Faskari, shi ma an mashi irin wannan gyara na kwaskwarima na kwalbati da yashe shi a kan miliyan 12 da dubu 218 da naira 411 da kuma 21. Sannan a Malumfashi an je ƙauyen Jabbo, an kashe miliyan 52 da 891 da naira 118 da kuma 28, shi ma an yi gyara ne na dike embankment. Sannan a rafin Ɗinya a dai Malumfashin an kashe miliyan 20 da dubu 200 da naira 146 da kobo 12, shi ma wajen gyaran kwalbati da gada. Sannan an je Ƙanƙara, Ƙanƙaran ma a gangaren Matsiga an kashe miliyan 42 da dubu 343 da naira 85 da kobo 89. Sannan an je Ƙetare a Ƙanƙara, an ce wa an yi gyaran kwalbati miliyan 40 da dubu 862 da naira 480 da naira da kwabo 97. Sannan tsakanin Ƙafur rafin unguwar na Dudu da Ƙafur rafin Matsiga da Ƙafur rafin Dokin unguwar Sama da Ƙafur rafin Ayaga da Ƙafur layin Makera da Ƙafur ya Umbulana, an yi masu gyaran kwalbati da gada da yashe su da gina masu bango na dindindin a kan naira miliyan 95, naira miliyan 95. Sannan a Mahuta, a Ɗandume, Ɗandume B, Mahuta B, Mahuta C, wanda suke Ɗandume Local Government, an ce an kashe miliyan 198 wajen yi masu gada, wajen yi masu tsanya, wato drainage, da kuma ɗora masu slabs da kuma gina masu bango na dindindin, retention wall. Sannan an je Ɗanja, an ce a takin Fu'ani an kashe miliyan 27 da dubu 316 da naira 550 da kobo 81. Sannan an je Jabiri a Funtuwa, Shi ma an ce an yi masu tsanya, kuma an yashe ta, kuma an gyaggyara ta, kuma an yi kwalbati-kwalbati na miliyan 74,316,550 da kobo 81. Sannan a anguwar Kwanan Guga a Funtuwa, anguwar Kwana Guga Funtuwa, an yi masu kwalbati na naira miliyan 6,352,500 da naira 500. Wannan shi ya kawo adadin jimla da kuma sauran wasu wurare da aka ce an yi, an ƙisa nawa aka kashe, kuma an ƙisa kwanan wata, an ƙisa komi. Shi ya ba da adadin cewa gwamnatin jihar Katsina ta ce ta kashe biliyan 1 da miliyan 800, miliyan 890 da naira 501 da dubu ɗari da naira 660 da kuma 54 a tsakanin Katsina, Daura da Funtuwa zone a cikin wata 3 kawai. Wata 3 nan tsakanin watan 10 da watan 8 da watan 10 shekara ta 2016. Daɗin abun, an faɗi watan, an faɗi shekara, an faɗi local government ɗin, an faɗi zone ɗin, an faɗi anguwannin, an faɗi me aka yi, an faɗi kuɗaɗen da aka ce an kashe. Garuruwan nan gaba ɗaya akwai mutane, akwai masu hankali, akwai masu tunani, akwai masu ji, akwai masu gani, akwai masu saurare. In an yi ayyukan nan, mutanen garuruwan nan kun sani. In an yi ayyukan nan da inganci, kun sani. In ayyukan nan an yi su da gaske, kun sani. Idan ba ayyukan nan ba, kun sani. In an yi ayyukan nan na son rai, kun sani. In ba a yi ba ma, kun sani. Ya rage maku. Amma dai inda aka ce an yi kwalbatin fiye da biliyan 1 da miliyan 890, duk da haka idan an yi ruwa ko ina ruwa taruwa yake, kuma an ce an yashi. Idan an yi ruwa ko ina kwanciya yake. Ba mamaki ma yanzu inda za ku yi bin diddigi mutanen garuruwan nan, ku je inda aka ce an yi ayyukan nan, ba mamaki kwalbatocin nan ma sun ɓace kwata-kwata. That is, idan an yi su, ba mamaki a ce duk sun ruguje, kuma cikin shekara 3, kuma an ce an gina, an yashe su, an yi masu slab, an inganta su. Wasu wuraren ma an ce an yi bangaye na dindindin, retention wall. Akwai retention wall da yake shekara 30 ba a yi mai komi ba. In aka ce an yi kwalbata fa mai wannan tsadar, to ya kamata a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In ta biya, mutanen garin Katsina zone da Daura zone da Funtuwa zone wanda aka ambaci ƙauyukanku, wallahi kun sani. In ma ba ta biya ba, kun sani. In kuka rurrufa, babu ruwana. Ni dai na riga na yi nawa, na hankaltar da ku, na ankarar da ku, na haskaka muku. Nan gaba kaɗan insha Allahu a fitowa ta shida ga abubuwan da za ku saurara wanda za ku ji. Cikin wata 3 a shekara ta 2016, tsakanin watan 5 da watan 7, May to July, gwamnatin jihar Katsina ta sayi alum na zuba ma ruwa na miliyan 300. Cikin wata 3 an sayi alum na miliyan 300. Garin da ba ruwa, wani ruwa za ka zuba ma alum? Ga kuma kamfanonin da aka ba aikin nan. Number one, SS Reliant Overseas, miliyan 40 da dubu 470. An ƙara ba wani kamfani, Messrs Usnas Integrated Services, miliyan 40 shi ma da dubu 470.
Su babu kwanan wata, babu komi, kawai an ba su wannan kwangilan ne. Sannan an ƙara ba su wannan Messrs Usnas nan miliyan 160 da dubu 120, shi ma a kawo alum. Sannan an ba wani kamfani mai suna Messrs Hamur Ventures miliyan 550 da dubu 650. Jimilla miliyan 300 aka saya alum a cikin wata 3, daga watan Mai zuwa watan Julai, 216. Mun yi bincike mai zurfi a kan shi, mun tabbatar da cewa duk wani abin da ya kamata, hanya da ya kamata a ba da ta kwangila, misali cancante tantance wa'annan kamfanonin, a ga cewa suna da dukkan takardun da ya kamata mutum kamfani ya mallaka kafin a bashi kwangila, ba a yi wannan ba. Ba a buga kwangilan nan ba, ba a ba wasu kamfanoni dama su ma su zo su kawo nasu quotation ɗin ba. Kawai an ɗauke su tsiraru aka ba su wannan aiki. Insha Allahu nan gaba za mu ba ku cikakken labarin me ya faru da shi kan alum ɗin ma. Waiwai adon tafiya, a fitowa ta shida ta nan gaba, insha Allah za mu ba ku labarin cewa a dai shekara ta 2016 ɗin nan, tsakanin watan Januwari zuwa watan Disamba, watanni 12, an cire ma ƙananan hukumomi 29 na lardin Katsina ƙarƙashin Sarkin Katsina, ƙananan hukumomi 29 an cire kuɗinsu directly. Jiha ta cire, jiha ta ce ta baiwa majalisar Sarkin Katsina wa'annan kuɗi kamar da doka ta tanada. Nawa aka ce an bashi? An ce an cire kuɗin local government 29, an baiwa majalisar mai martaba Sarkin Katsina miliyan 601 da dubu 612 da naira 136 daga ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin lardinsa. Sannan Sarkin Daura, daga ƙananan hukumomi da ke ƙarƙashin lardinsa guda biyar, an cire kuɗi miliyan 223 da naira dubu 771 da 822. Wa aka ce an ba? An ba fadar mai martaba Sarkin Daura. Bincike ya tabbatar da cewa a duba asusun ajiya na mai martaba Sarkin Katsina, ina nufin fadarsa da mai martaba Sarkin Daura, babu wa'annan kuɗin. Ba a ba su wa'annan kuɗin duka ba, an ba su tsirarin kuɗin da aka ce an cire. Shi ma nan gaba insha Allah za mu ba ku labari ɗaya bayan ɗaya, kowace local government me aka cire mata wadda aka ce an ba sarakan nan. Sannan za mu tabbatar maku da cewa ƙarin bincike ya nuna cewa wa'annan kuɗaɗe ba dukkansu suka je hannun sarakan nan ba, ba dukkansu aka ba sarakan nan ba. Masu martaba, kun ji abin da kuke bin gwamnati, ku ƙididdige me aka ba ku, abin da ya rage shine abin da kuke bin gwamnati, ko mai ci yanzu ko wanda za ta zo nan gaba, hakkin ku ne, doka ce ta ce a baku. Wannan fitowa ta gaba kuma insha Allah ita ma tana ƙunshin labarin da cewa ƙananun hukumomi 34 na Katsina a dai shekarar da muke magana, shekara ta 2016, an cire masu kuɗi. Gwamnatin jihar Katsina ta cire masu kuɗi zunzurutu biliyan 2 da miliyan 516 da dubu 313 da 461 da kuma 24. Me aka yi da su? Wai an ce an sake koma wa'annan ƙananan hukumomin da kuɗinsu, an ba da tallafi, an ba da taimako ga masu buƙata, ga masu rauni. Masu buƙata da masu rauni, kuna ji, local government 34 An ce an bi ku, an rarraba muku, an taimake ku, an ƙarfafa ku, an ba ku gudunmuwa, an ba ku taimako na biliyan 2 da biliyan 516 da dubu 313 da naira 461 da kobo 24. In mai ji, in mai faɗa, mai rubutawa ya yi wawa ne, masu karantawa da masu saurare ba wawaye ba ne ba. Ina nan akan maganata, ina nan akan kalamaina cewa an baiwa masarauta ta Katsina maƙudan kuɗi miliyan 165. An fitar da wa'annan kuɗi da sunan masarautar Katsina, ko masarauta ta sani ko bata sani ba, an fitar da kuɗi daga asusun kare rayuwa da dukiya ta mutane, Security Board na Katsina, an ce an ba sarki mai martaba ya je rangadi. Ina nan akan maganata cewa an ɗebi kuɗin Katsina miliyan 500 an baiwa uwar jam'iyya ta APC domin ta yi gangamin taro shekara ta 2018. Ina nan akan maganata cewa an yi amfani da ofisoshi da sunayen jami'an tsaro daban-daban an fitar da biliyoyin kuɗi daga Security Vote. Ina nan akan dukkan maganganun da na yi da, babu gudu, babu ja da baya, ba tsoro, ba fargaba, ba firgici. Wannan al'amari al'amari mai ɗaura kai, mai tada hankali, ta yadda za a riƙa mutane ƙarya, a riƙa mun sama da faɗi, a riƙa yaudarar su, a riƙa wulaƙantar da dukiyarsu, a basa su faɗa cikin tararrabi da tashin hankali da talauci da yunwa da fatara. Wai duk wannan bai isa ba, kuma ana bin su an masu yanka irin na ragon layya, an masu kisa irin na kiyashi, an kashe bakunansu, an tsoratar da su, an talauta su, an tada masa hankali, a yayin da wasu shafaffu da mai, 'yan tsiraru 'yan kaɗan suke badan-badama da dukiyar mutane, suke jin daɗi da dukiyar mutane, suke gine-gine da gidajen mutane da dukiyoyin mutane. Sannan kuma idan an kira sallah an kabbara su je su shiga sahu, wa iyazu billah. Wannan shine ƙarshen wannan fitowa ta shida, wannan fitowa ta biyar. Insha Allahu a fitowa ta shida, idan Allah ya ara mana rayuwa, za mu ƙara haskaka muku, za mu ƙara bayyana muku, za mu ƙara ƙarfafa ku don ku farka, ku faɗaka, ku hankalta. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.